Cewa IRGC ta gargaɗi Armenia da Azerbaijan kan batun yarjejeniyar da suka ƙulla da ƙasar Amurka. Ma'aikatan dako na Italiya sun ƙi amincewa da loda makaman da za a kai Isra'ila. Shugabar Mexico ta ƙaryata zargin da Amurka ke yi kan dangantakar Maduro da ƙungiyoyin safarar miyagun ƙwayoyi. Najeriya ta samu dala biliyan 3.2 daga fitar da kayayyakin da ba na mai ba a rabin shekarar nan ta 2025, inji hukumar NEPC. Mohamed Salah ya soki UEFA kan ƙin bayyana gaskiyar kisan fitaccen ɗan wasa na Falasɗinu. A yau muna 15 ga watan Safar shekarar 1447 bayan hijira, wanda ya daidai ga 10 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiyya. Sunana Fatima Abdullahi Harun, ni ce zan karanto muku cikakkun labaran a daidai wannan lokaci. Za ku iya bibiyar labaran a shafukanmu na Facebook, YouTube, TikTok, X da kuma Instagram duka a Nurul Haq ko www.nurulhaqnews.com. Jami'in harkokin siyasa na rundunar sojin juyin juya hali na Iran IRGC, Janar Jabani, ya yi gargaɗi mai zafi ga shugabannin Armenia da Azerbaijan, yana cewa sun aikata kuskuren da ya fi na shugaban Ukraine Zelensky muni, kuma hakan na iya jefa yankin Caucasus cikin rikici mai tsananin gaske. A cewarsa, idan Ilham Aliyev da Nikol Pashinyan sun yi la'akari da illar shigar da Amurka da NATO cikin harkokin yankin Caucasus, da ba su faɗa tarkon haɗari da Trump ke jagoranta ba. Jabani ya ce kamar yadda Zelensky ya ƙalubalanci Rasha har ta mamaye ƙasarsa, haka su ma shugabannin Armenia da Azerbaijan suka sa kansu cikin barazana mai tsanani, amma su suka yi kuskure mafi muni. Ya bayyana cewa yarjejeniyar da suka rattaba a fadar White House don ƙirƙirar Zangezur Corridor tare da ba Amurka haya na shekaru 99 mataki ne da ya janyo fushin ƙasashe masu ƙarfi kamar Iran, Rasha da Indiya. A cewarsa, yanzu fa abin da suka aikata bai damu Rasha kaɗai ba, har da Iran da Indiya. Waɗannan ƙasashe ba za su zauna suna kallon wannan lamari ba. Jabani ya ƙara da cewa wannan kuskure na iya jefa yankin gaba ɗaya cikin haɗarin rikici, yana mai kira da a fuskanci gaskiya kafin abin ya gagari gyaruwa. A nan kuma, tashar jiragen ruwa ta Genoa da ke Italiya, ma'aikatan dakon ƙasar suka ƙi aminta da loda makamai cikin wani jirgin ruwa na Saudiyya da ake zargin za a kai makaman zuwa wuraren da Isra'ila ke zalunci tare da mamaya. Wannan matakin ya zama ƙalubale ga haɗin gwiwar gwamnatin Italiya da yaƙin kisan ƙare dangi da Isra'ila ke yi a Gaza. Jirgin Bahar Yanbu, wanda ya taso daga Baltimore, Amurka, ya zo ne domin ɗaukar manyan bindigogi masu ƙarfi da sauran makamai da kamfanin Italiya Leonardo ya ƙera, amma ma'aikatan sun hana lodin makaman da suka shafi tankoki da sauran kayan yaƙi, suna cewa ba za mu taimaka wajen haddasa mutuwa da zalunci ba. Ma'aikatan sun shiga jirgin da kansu domin tabbatar da abin da ke cikinsa, kuma sun gano makamai da abubuwan fashewa. Wannan mataki ya tilasta wa hukumomi fara tunani, kafa tsarin duba harkar safarar makamai da hada-hadarsu a duniya. Wannan ba shi ne karo na farko ba, a baya ma ma'aikatan Genoa da sauran tashoshi a Girka da Faransa sun dakatar da jiragen ruwa da ke ɗauke da makamai zuwa Isra'ila. Duk waɗannan matakai na zuwa ne bayan kiran da ƙungiyar ƙwadago ta Falasɗinu ta yi a shekarar 2023, inda ta nemi ma'aikata su hana safarar makaman yaƙi zuwa Isra'ila. Wannan matakin jarumta na ma'aikata yana ƙara jaddada kira na duniya don dakatar da cin zarafi da kare rayukan fararen hula a Gaza. Shugabar ƙasar Mexico Claudia Sheinbaum ta bayyana cewa gwamnatinta ba ta da wata hujja ko bincike da ke nuna cewa shugaban Venezuela Nicolas Maduro na da alaƙa da gagarumar ƙungiyar safarar miyagun ƙwayoyi ta Sinaloa, a zargin da gwamnatin Amurka ta yi kwanan nan. Sheinbaum ta ce, "Wannan ne karon farko da muke jin wannan batu, babu wani bincike da muka yi a Mexico kan wannan zargi, idan akwai hujja to a bayyana mana ita." A baya-bayan nan gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump ta zargi Maduro da zama babban mai safarar miyagun ƙwayoyi na duniya, tana danganta shi da ƙungiyoyin laifuka kamar Tren de Aragua na Venezuela da kuma Cartel ɗin Sinaloa na Mexico. A wani mataki, Attorney General ta Amurka Pam Bondi ta sanar da ninka ladan da za a bayar ga duk wanda ya ba da bayanan sirrin da za su kai ga kama Maduro zuwa dala miliyan 50, tana mai cewa Maduro na ɗaya daga cikin manyan masu safarar ƙwayoyi a duniya kuma barazana ne ga tsaron ƙasarmu.
A baya, ladan bayar da sirrin yana kan dala miliyan 25, wanda aka bayar tun watan Janairu. A gida Najeriya, Hukumar Ƙarfafa Fitar da Kayayyakin da Aka Sarrafa a Gida ta Najeriya (NEPC) ta bayyana cewa ƙasar ta samu dala biliyan 3.225 daga fitar da kayayyakin da ba na mai ba a rabin farkon wannan shekarar ta 2025. Shugabar hukumar, Mrs. Nonye Ayeni ce ta bayyana hakan yayin gabatar da rahoton fitar da kayayyakin da ba na mai ba a Abuja ranar Lahadi ɗin nan. Ta ce kayayyakin da aka fitar sun haɗa da amfanin gona, kayayyakin ma'adinai da kuma na masana'antu da aka sarrafa da makamantansu. Ayeni ta jaddada cewa fitar da kayayyakin Najeriya na ƙara sauyawa daga na gargajiya, noma, zuwa na zamani da aka sarrafa. A cewarta, daga cikin kayayyaki 20 da aka fi fitarwa, koko ne ya fi kowanne samun kima, inda ya haura kashi 34.88% na jimillar darajar fitarwar, wanda ya ninka adadi na shekarar 2024 da ya tsaya a kashi 23.18%. Wannan na nuna ci gaba mai kyau a ɓangaren fitar da kayayyakin Najeriya, musamman wajen rage dogaro da mai. Yanzu kuma za mu karkata zuwa ɓangaren wasa. Mohamed Salah ya caccaki UEFA bisa ƙin bayyana gaskiyar mutuwar Suleiman Al-Obeid da aka fi sani da Pele na Falasɗinu, wanda Isra'ila ta kashe yayin da yake jiran abinci na agajin tallafi a Gaza. UEFA ta fitar da saƙo mai yabon Al-Obeid, amma ba tare da bayyana yadda aka kashe shi ba, lamarin da ya sa Salah ya ce, "Za ku iya faɗa mana yadda ya mutu, a ina, kuma me ya sa?" Al-Obeid ɗan shekara 41 ya rasu sakamakon hari kan fararen hula da ke jiran agajin tallafin abinci. Kawo yanzu, Isra'ila ta kashe 'yan wasan Falasɗinu fiye da 800, kamar yadda hukumomin yankin suka bayyana. Salah, wanda ke daga cikin fitattun 'yan wasan duniya, ya kasance yana kiraye-kirayen tsagaita wuta da taimako ga Gaza. Kazalika za ku ji cewa Alisson Becker ya koma tsaron ragar Liverpool a yau yayin fafatawar Community Shield ta Crystal. Kazalika za ku ji cewa Alisson Becker ya koma tsaron ragar Liverpool a yau yayin fafatawar Community Shield da Crystal Palace a filin Wembley. Fitaccen mai tsaron ragar ya dawo bayan ya rasa wasanni biyu na sada zumunta da suka gabata, kuma yanzu zai kasance a tsakanin turakun raga. A wani babban ci gaba kuma, sabbin 'yan wasan na Liverpool A wani babban ci gaba kuma, sabbin 'yan wasan da Liverpool ta siya a bazara, wato Hugo Ekitike, Jeremie Frimpong, Milos Kerkez da Florian Wirtz duk sun samu fara wasa a karon farko a ƙarƙashin jagorancin Arne Slot a birnin Landan. Da wannan muka kawo ƙarshen labaran dare. Ku kasance da mu da misalin ƙarfe 11:30 na safe, za ku ji mu da wasu sabbin labaran. Za kuma ku iya bibiyar shafukanmu na Facebook, TikTok, X da Instagram a Nurul Haq News ko www.nurulhaqnews.com domin samun sabbin labarai. A madadin hukumar gudanarwa ta Nurul Haq News tare da editanmu na wannan rana Isa Nuhu da ya tattara mana labarai game da tallafin abokan aiki. Sunana Fatima Abdullahi Harun nake cewa mu wuni lafiya.